Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da warhaka, da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya. To yau za mu kalli batun dambarwar masarautar Kano dai wanda har yanzu ya ci ya cinyewa, wanda kuma abu ne da yake ɗaukar hankali, musamman yadda har yanzu aka kasa sanin wai wane ne takamaimai kuma wane ne halastaccen sarki a jihar Kano. A tare da ni akwai ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ya saba bibiyar irin waɗannan al'amura kuma yana yin fashin baki musamman akan wannan dambarwa da take ci da cinyewa har yanzu. Da wannan muke maka barka da warhaka.
To, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Har yanzu al'ummar Kano da waɗanda suke wajen Kano suna ta son su san wai wane ne halastaccen sarki a Kano. An kasa sanin shin Aminu ne halastaccen sarkin Kano ko kuwa Sanusi ne sarkin Kano. Tunda a baya an san cewa mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero kotu ta yi maganar cewar shine halastaccen sarki. To kuma sai aka ji ita ma wata kotu ta yi magana wadda take nuna cewar mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu shine sarkin Kano. To har yanzu dai babu wanda zaka kalla ka ci kamar shine a matsayin halastaccen sarki, wanda kuma da an ce shine sarki mutane hankalinsu zai kwanta. Makalli irin kwarjini da kuma kamar isa da kowanne yake da ita a jikinsu, ko kuma mu ce kamar abin da mutane za su kalla a matsayin su ce wane ya fi yin abu irin na sarauta ko wane ya fi zama a kira shi da sarki. Ba ina nufin kamar kwalliya ba ko shirya dawakai ko kuma iya zaman fada ko wani abu. A'a, yanayin ikon kowanne. Mu fara da Muhammadu Sanusi na biyu. Ya kake kallon yanayin nuna ikon shi a matsayin shi na sarkin Kano idan muka kwatanta kafin mu je kan shi Alhaji Aminu Ado?
To, shi sarkin Kano na 16, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, kusan a iya cewa ga duk wanda ya san shi a baya lokacin da yana sarki da kuma zuwa bayan da aka cire shi daga sarautar, mutum ne ma'abocin nuna ado, ado na banƙawa da kuma nuna sarautar. To amma wani abin ban mamaki shine tun bayan da gwamna Abdullahi Abba Kabir Yusuf ya dawo da shi a matsayin sarkin Kano, waɗancan irin shiga na banƙawa da kuma irin nuna alfahari da gadon sarautar ya ragu sosai a tattare da shi Sarki Sunusi. Kusan a iya cewa yadda aka san shi a bayan sanda yana a sarki na farko zuwa bayan da aka cire shi ya koma Kaduna, ya fi nunawa da riƙe wannan kambun na sarauta sama da a yanzu da za a ci gaba da shafe lokaci mai tsawo ma ba tare da an ji motsinsa ko kuma ɗuriyarsa ba. Duk da cewa kuma yana zaman fada.
To me ya jawo haka kake ga tunani?
Eh, abin da ya jawo hakan baya rasa nasaba da yadda ya samu abokin tagwaitaka a sarautar Kanan. Wato Aminu Ado Bayero, sarkin Kano na 15. Dambarwar masarautar da ta fara da tarewar shi Aminu Ado a gidan sarki na Nasarawan, shakka babu ta taimaka wajen kashe karsashin sarautar Kanan da aka bawa Sunusi.
To mu kalli shi ma mai martaba Alhaji Aminu Ado. A lokacin da aka naɗa shi sarkin Kano, a iya cewa kaga shi kaɗai ne, babu wani da yake kamar suke kamar a iya cewa sarakuna biyu kamar yanzu. Idan ka kwatanta shi ma da a yanzu da ake ganin ba shi kaɗai ne sarki a Kano ba, shi ma ya kake kallon motsin shi da kuma irin iko haka a ɓangaren shi na sarki?
To, shi a iya cewa ta wata fuskar ya ɗanyi ƙarfin hali. Misali, gwamna ne ya zo a bayyane ya bayyana cewa ya amince da sauke ka da majalisa ta yi. Tunda da aka naɗa ka, majalisa aka je ta yi bakin ɗinka domin a tabbatar da kai a matsayin sarkin. Kuma majalisa ta ƙara dawowa ta zo ta rushe wannan naɗin da aka yi maka. To amma duk da ya san da cewa ga abin da ya farin kuma ga abin da yake tafiya, ga abin da yake wakanar, amma ya yi baris da wannan batu saboda kes ɗinsa yana gaban kotu da ake ƙalubalantar abin da aka yi masa yana gaban kotu. Wannan ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwar wajen ganin ya ci gaba da gudanar da wasu abubuwa. Misali, tun da aka tashi aka fara wannan dambarwa ta masarauta a nan Kano, Muhammadu Sanusi Kusan banda hawan daba na ranar Idi da ya babu wani abu na jama'a da ya fito ya yi shi a bainar jama'a a bayyana kuma aka gan shi. Yayin da shi kuma Aminu Ado Bayero a nasa ɓangaren shi kuma bai samu wannan damar ba, amma kuma sai muka ga ya samu damar karɓar bakunci na taron zikirin shekara, wato ƙarshen shekara, kuma aka ba shi jami'an tsaro, aka ƙara tsaurara tsaro a inda yake domin tabbatar da an yi wannan taron zikiri lafiya an kuma gama lafiya.
To mu kalli abu na ƙarshe. Yanzu tsakanin Muhammadu Sanusi na biyu da kuma Alhaji Aminu Ado Bayero, wane ne za a ce ya fi nuna capacity irin wanda ake so sarki ya nuna a matsayin shi na sarki?
Kowanne yana yin iya ƙoƙarinsa, kuma ba wanda za ka iya cewa yau gashi ya fito ya nuna kamar yadda ya kamata a ce ya nuna ɗin. Saboda me? Saboda waccan dambarwar da suke yi a kotu. Idan har ba ɗaya aka tabbatar a cikinsu tare da korar ɗaya daga Kano ba, to ɗaya ba zai iya samu ya saki jikinsa da zai yi kwalliya ko kuma nuna cewa eh, ni nake riƙe da kambun sarauta a Kanan ba.
To kamar sai dai mabiya, kamar a ce mabiyan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da mabiyan Sarki Alhaji Aminu Ado, kowa zai iya kallon kamar sarkin shi shine wanda ya fi capacity kenan, amma ba za a iya bambancewa ba kake nufi tsakanin su sarakunan biyu.
Gaskiya dan abu ne mai matuƙar wahala a iya yi, saboda misali Sarki Aminu yana fita sallar Juma'a, Sarki Sunusi yana fita sallar Juma'a, kowanne idan ya fita masallacin da ya je sallar, dandazon al'umma ne sukan taru domin yi masa barka da Juma'a. To kaga anan kuma kowanne in ya tashi fitowa adan yake mai suna adan, amma mai ta ciki tana ciki. So kaga ba wanda zaka iya ɗauka ka ce wane shine kan gaba ko a wane shine a kan gaba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, da muka kalli wannan batu na dambarwar masarautar Kano da ya ci ya cinyewa. Kada dai ku manta, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya da suka shafi al'ada, tarihi, zamantakewa, al'amuran yau da kullum, ɓangaren nishaɗi, ilimi, lafiya da makamantansu. Kuma idan an ci gaba da bibiyar mu a dandalinmu na YouTube a tashar nan tamu mai suna Current Analysis, za a ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta dai a riƙa yi mana subscribe, musamman idan wannan ne karan farko da aka yi karo da wannan tasha tamu, kuma a ci gaba da yin share domin wasu ma su gani kuma su amfana da irin abubuwan da muke wallafawa. Mun gode.